Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da 31 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lahiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa a New Zealand wani bincike mai zaman kansa ya gano cewa an ci zarafin yara da matasa da marasa galihu 200,000 a cibiyoyin kula da su. Ɗaruruwan Yahudawa sun yi zanga-zanga a cikin ginin Majalisar Amurka domin nuna adawa da ziyarar da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kai ƙasar. A Najeriya, yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yunkurin tsawaita wa'adin shugaban 'yan sandan ƙasar zuwa bayan zaɓen 2027, wasu masu rajin shugabanci na gari sun fara tsokaci.
Wannan abu da suka yi yanzu zai kawo rashin kwanciyar hankali a cikin aikin 'yan sanda. Akwai da dama jami'an 'yan sanda wanda suna jiran gado, wannan ta kawo ƙarshen jiran gadon da suke yi.
Har yau a Najeriya, malaman addini sun buƙaci ƙungiyoyin matasa da ke yunkurin shirya zanga-zangar lumana a ƙasar da su dakatar.
Zanga-zanga ta zaman lafiya babu wanda zai ce ba ta da kyau misali, amma idan an yi, tunda tarihi ya nuna haka, za a rasa rayuka. Saboda gudun kar a rasa rai muke kiran matasan nan su yi haƙuri.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin Faransa ta yi kira da hukumomin mulkin sojin ƙasar da su saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. To amma kafin waɗannan da masu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. A New Zealand wani bincike mai zaman kansa ya gano cewa an ci zarafin yara da matasa da marasa galihu 200,000 a cibiyoyin kula da su na gwamnati da na coci-coci tun daga shekarar 1950 zuwa 2019. Rahoton wanda aka fitar a yau Laraba ya nuna cewa hukumomin da kuma majami'un sun gaza karewa ko dakatarwa ko kuma yadda ma da aikata wannan ta'ada, duk da cewa sun san ana aikata hakan. Masu binciken sun tattauna da waɗanda aka yi wa fyaɗe da azabtarwa da lantarki. Kuma binciken ya gano cewa 'yan ƙabilar Maori da mutane masu nakasa ne aka fi cin zarafinsu. Taiwan ta shirya ma zuwan gagarumar guguwa mai tafe da iska a ƙasar. An soke tashi da saukar jirage a ƙasar, an kuma rufe kasuwanni tare da ba ma'aikata hutu. Sojojin ƙasar sun zauna cikin shiri yayin da ake sa ran isar guguwar ƙasar a yau Laraba. Wannan da ita ce guguwa ta farko da za ta shafi Taiwan, wadda aka yi hasashen tana tafe da mamakon ruwan sama da iska mai tsanani. Kamala Harris ta ce zaɓen shugaban ƙasar Amurka na watan Nuwamba zaɓi ne tsakanin 'yanci da hargitsi. A taronta na farko tun bayan da ta zama 'yar takarar da ake ganin za ta zama 'yar takarar jam'iyyar Democrat a zaɓen shugaban ƙasar. Mataimakiyar shugabar ta shaida wa magoya bayan ta cewa ta yi imanin za ta samar da makomar da kowane Ba'amurke zai iya samun ci gaba. Ms. Harris ta ƙarfafa wa 'yan majalisar Democrat ko kuma 'yan jam'iyyar Democrat gwiwa bayan da Joe Biden ya janye daga ta neman zaɓen mu, amma Donald Trump ya dogara ne da manyan masu kuɗi da kamfanoni. Wani sabon bincike da aka gudanar a ƙasar ya nuna cewa ta ɗan ɗara ɗan takarar jam'iyyar Republican ɗin goyon baya. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC. Ɗaruruwan Yahudawa masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ne a dukkan faɗin Amurka suka yi zanga-zanga a cikin ginin majalisar ƙasar domin nuna adawa da ziyarar da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kai Washington. Masu zanga-zangar sun sanya jajayen riguna inda suka riƙa cewa ba da sunansu ba, sun kuma riƙa kira da Amurka ta daina ba Isra'ila makamai.
We don't want our tax dollars funding genocide. We are willing to put our bodies on the line to say that our Jewish values.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan take cewa ba mu amince a amfani da dalolin harajin mu a ɗauki nauyin kisan kiyashi ba, a shirye muke mu sadaukar da rayuwarmu kan kare mutuncin mu na Yahudawa. Mr. Netanyahu dai zai je jawabi ne a gaban majalisar wakilai da ta dattawan Amurka a yau Laraba. Dakarun RSF sun ce za su halarci tattaunawar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta shirya a Switzerland wata mai zuwa. Amurka ta sanar da sabon yunkurin kawo ƙarshen yaƙin Sudan ɗin. Shugaban dakarun RSF ɗin Muhammad Hamdan Dagalo ya ce ya yi maraba da gayyatar da aka masa zuwa tattaunawar da za a yi haɗin gwiwa da Saudiyya.
The goal of these talks is to build on the work that has already taken place in Jeddah and to try to move them to the next.
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin Amurka kenan Matthew Miller yake cewa makasudin wannan tattaunawa shine domin ci gaba da abin da aka fara a Jidda, domin ganin an kai ga mataki na gaba, saboda mun yi amannar cewa babu wata hanyar soja da za ta magance rikicin Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Wani babban bincike mai zaman kansa da aka gudanar a New Zealand ya gano cewa an ci zarafin yara da matasa da masu nakasa har 200,000 a cibiyoyin kula da su na gwamnati da kuma na coci-coci tun daga shekarar 1950 zuwa 2019. Rahoton wanda aka fitar a yau Laraba ya nuna cewa hukumomin da kuma majami'un sun gaza karewa ko dakatarwa ko kuma yadda ma da aikata wannan laifi, duk da cewa sun san ana aikata hakan. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Rahoton ya nuna cewa cin zarafin da aka yi wa waɗannan yara da matasa da masu naƙasa waɗanda aka danƙa su hannun cibiyoyi na hukuma da kuma na addini, inda ake sa ran za a ba su kulawar da ta dace, tamkar an yi gudun gara ne aka tarar da zago a tsawon waɗannan shekaru na 1950 zuwa 2019, inda ya bayyana cewa cin zarafin da aka yi musu ya wuce tunani kuma abu ne da ba za a taɓa lamunta da shi ba. Masu binciken sun tattauna da waɗanda aka yi wa fyaɗe, wasu aka yi musu taure don kada su haihu, da waɗanda aka riƙa ganawa azaba da lantarki. Rahoton ya gano cewa mutanen da wannan lamari ya fi shafa su ne 'yan asalin kabilar Maori da kuma masu naƙasa. Binciken ya kuma nuna cewa ba wai kawai wasu ɗaiɗaikun mutane ba ne kaɗai suka aikata laifin, har da hannun hukumomi da coci-coci, kuma sannan hukumomi da shugabannin da ke da ikon hanawa sun gaza ɗaukar mataki. Firaministan ƙasar ta New Zealand, Christopher Luxon, ya nuna takaicinsa ga lamarin, yana mai cewa ƙasar da ya kamata ta kare mutanen da kula da su, sai kuma ya kasance ita ce ta ci zarafin nasu. Ya ce wannan lokaci ne na alhini kuma baƙar rana ce a tarihin ƙasar. Ya ƙara da cewa kamata ya a ce ƙasar ta tashi tsaye ta hana wannan abu tun a can baya, amma abin takaicin ba ta yi ba. Amma ya ce yanzu lalle za su yi hakan. Binciken ya kuma gano yadda aka rinka ɓoye masu cin zarafin ana sauya musu wuraren aiki tsawon waɗannan shekaru, musamman ma idan malamai ne ko kuma shugabanni na coci. Prime Minister na New Zealand ya ce ya yi wuri yanzu amma kiyasta makudan kuɗaɗen da gwamnati za ta biya na diya akan cin zarafin, kuɗaɗen da ake ganin za su iya kaiwa ga biliyoyin dala.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, majalisun dokoki na tarayya sun amince da wani ƙudurin doka da zai riƙa baiwa babban sufetan 'yan sanda damar ci gaba da zama a kujerarsa ko da lokacin ritayarsa ya yi, har sai wa'adin naɗin da aka yi masa ya ƙare. Wannan dai na cikin wasu ƙudurrurruka da aka amince da su a jiya gabanin majalisun biyu, wato ta wakilai da ta dattawa, su fara hutu. Amma tuni masu rajin shugabanci na gari a Najeriya sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan wannan doka. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton Buhari Muhammad Fage.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya rubuta wa majalisun ƙasar wannan buƙatar cikin wata wasiƙa da ya nemi a sauya dokar 'yan sanda ta 2020. Cikin wasiƙar da aka karanta a zauren majalisun biyu a ranar Talata, ta nemi a baiwa duk wani mai riƙe da mukamin babban sufetan 'yan sanda na Najeriya damar ya ci gaba da shugabanci ko da lokacin ritayarsa ya yi, har sai wa'adin naɗin da aka yi masa ya cika. Sanata Ahmed Abdulhamid Malam Madori shine shugaban kwamitin 'yan sanda na Majalisar Dattijan ƙasar. Ya ce idan aka yi wa lamarin duba na tsanaki, akwai alfanu a cikinsa.
To, dokar in ka duba za ka gani magana ce kamar yadda in faɗa ma a cewa da naɗa Speto Janar na 'yan sanda, wannan dama ce ta shugaban ƙasa ya naɗa wadda ya ga ya dace kuma ya cancanta ya yi aiki da shi. So ita dokar tana magana akan lokacin da aka naɗa shi Speto Janar na 'yan sanda zai kammala wa'adin da aka naɗa shi a wannan ita gwamnatin da ta naɗa shi. Kuma in ka duba wannan abubuwan an yi su a baya, ko lokacin gwamnatin Buhari ta ƙara wa'adin Speto Janar na 'yan sanda. Wancan lokacin ma babu maganar kawowa majalisa domin a yi gyara a dokar.
Bangaren 'yan sanda kawai aka yi wannan sauyin doka, aka yi wannan gyara, ko kuma da ɓangaren sojoji na sama da na ruwa da na ƙasa?
Mu abin da muka yi na ɓangaren 'yan sanda ne, domin ita ce dokar buƙatar da ta zo mana.
Wani alfanu za a iya samu a ƙasa da wannan gyaran?
Wallahi akwai takaici da damuwa a yanayin yadda muke rasa ƙwararrun ma'aikata na 'yan sanda, kuma in ka rasa su, waɗanda suke a bayan nasu ba su samu horon da su waɗanda suke tafiyar suka samu ba.
Comrade Awal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC mai sanya ido kan ayyukan majalisu. Ya ce ya so an ƙarewa dokar nazari kafin a tabbatar da ita.
Babban matsala shine wannan abu da suka yi yanzu zai kawo rashin kwanciyar hankali a cikin aikin 'yan sanda.
Akwai da dama jami'an 'yan sanda wanda suna jiran gado, wannan ta kawo wato ƙarshen jiran gadon da suke yi.
Majalisa ta ce wannan mataki zai ba babban sufetan 'yan sanda damar aiwatar da duk wani shiri da ya yi da tsari da ya yi domin magance matsalar tsaro a cikin ƙasa.
Ana maganar hukumomi ne, wato tsari na hukuma, ba wai na tsari na mutum guda ɗaya tilau ba. Ai shi ba ɗan siyasa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne da za a yi maganar abai da ya ce zai yi a kamfen zai cika su. Saboda haka ba zai yiwu a ce gyaran ƙasa na tsaro an anganta shi ga mutum ɗaya ba.
Masu sharhi da yawa na ganin dokar za ta yi aiki ne kan babban sufetan 'yan sandan Najeriya na yanzu, Kayode Egbetokun, wanda shugaba Tinubu ya naɗa a watan Yunin 2023 na wa'adin shekaru 4, wato zai ƙare wa'adinsa ne a 2027. Sai dai a ƙa'idar aiki, Kayode wanda aka haifa a ranar 4 ga watan Satumbar 1964 zai cika shekara 60 ne a watan Satumbar 2024 da muke ciki. Don haka lokacin ritayarsa ya yi, amma da wannan doka zai ci gaba da aiki har sai watan Yunin 2027. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har a Najeriya, masana da sauran shugabannin addini sun buƙaci shugaban ƙasar da ya gaggauta ɗaukar matakai da za su kawo sauƙi kan raɗaɗin da talakawa ke fuskanta na tsadar rayuwa a ƙasar. Kazalika sun kuma buƙaci ƙungiyoyin matasa da ke yunƙurin shirya zanga-zangar lumana a ƙasar da su dakatar da wannan yunƙuri domin kauce abubuwan da ka iya kaiwa su komo a yayin zanga-zangar. Wannan dai na daga cikin shawarar da aka cimma a wani taro kan halin da ƙasar ke ciki da ya gudana a Kaduna. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani.
Taron wanda cibiyar adana tarihin arewacin Najeriya da ke gidan Sardauna wato Arewa House ta shirya dai ya samu halaccin malaman addini da kuma sauran shugabanni ne waɗanda suka yi nazari akan halin da ƙasar ke ciki, inda batun shirya zanga-zanga a faɗin ƙasar da wasu matasa ke yi gudanarwa a watan gobe kanka ne zauren taron. To sai dai kusan dukkanin waɗanda suka yi jawabi a zauren taron sun yi ta nuni ne da illolin da ke tattare da yin zanga-zangar. Kuma a cewar Malam Mustapha Mai Wurno, wani ɗan ƙasar Sudan, kamata ya yi masu ƙoƙarin zanga-zanga su yi la'akari da cewa gani ga wani fa ya isa wani tsoron Allah.
Mu dai a Sudan an fara zanga-zanga a kan biredi, farashin shi ya daga daga 1 pound na Sudan zuwa 2 pound. Aka fara wannan zanga-zanga har aka kai ma aka rushe gwamnati, daga nan kanukan mutane suka rabu. Gashi yanzu da dalili wannan abun ga yaƙi ya zo ya watsu cikin ƙasar Sudan, ya rushe ƙasar Sudan gaba ɗaya. A yau kashi biyu cikin al'ummar Sudan duka sun gudu sun bar gidajensu, kuma yawancin matasan Sudan duka sun mutu a wajen yaƙi. A ɗauki mata a je a yi duk abin da za a yi da su, wasu ma an mayar su kamar dabbobi ana sayan su a ƙasashen da suke kusa da Sudan. Shine abin da muke tsoro kada ya faru a ƙasar Najeriya, kada mutane su faɗi a cikin wannan bala'i. Mu waɗanda muka yi zanga-zanga akan biredi ya ɗaga daga 1 pound zuwa 2 pound, a yau biredi ya kai 250, ya linka fiye da so 100, kuma duka wani abu na rayuwa ya yi tsada.
Dangane da irin yadda wasu ke sharhi musamman a shafukan sada zumunta wajen nuna halaccin yin zanga-zanga a ƙarƙashin mulkin demokradiyya kuwa, wasu malaman addinin musulunci a ƙasar irin su Sheikh Halilu Maraya na ganin babu dalilin da zai sa garin neman gira a rasa ido, a don haka suke cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
A ka'ida ta addini, misali addinin musulunci, duk abin da ka san za ka yi wanda yake halal ne amma kuma zai kai ga aikata haram, zai kai ga aikata barna, Ubangiji ya hana yin sa. Zanga-zanga ta zaman lafiya babu wanda zai ce ba ta da kyau misali, amma idan an yi, tunda tarihi ya nuna haka, za a rasa rayuka. Shi ko rai a gurin Ubangiji ko rai ɗaya za a rasa, kamar an rasa dukkan ɗan adam ɗin da Allah ya halitta ne, tun daga annabi Adam alaihi salam har iya zuwa mutum na ƙarshe. Saboda gudun kar a rasa rai muke kiran matasan nan su yi haƙuri.
Wasu daga cikin mahalarta taron dai na ganin akwai hanyoyi da ya kamata a bi domin ganin an shawo kan wannan matsala. Kuma a cewar Pasto Yohana Buro, shugaban ƙungiyar farfaɗo da zaman lafiya tsakanin musulmi da Krista a Najeriya, wajibi ne gwamnati ta bi ta hanyar lalama kan masu yunkurin shirya zanga-zanga.
A zauna da su, a ji korafe-korafen su a kuma kowane ɓangare, a kuma kowane jiha, a kuma kowane muhalli. In an ji abin da ke damun su, a nemi su mafita. Shine kadai mafita. Amma an ce za a danna su, to kariya ne muke.
To ko baya ga shawarar bi ta lalama ga masu shirya zanga-zangar, me ya kamata ita gwamnatin ta yi? Tambayar kenan da naiwa Reverend Maji Caleb, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta jihar Kaduna wato CAN.
Gwamnati ta sa ido, Ba zai yiwu a ce kullum ana ce mana wai an san ana wahala, sun fahimci abin da mutane suke ciki, an kuma gobe sai ka zo ga wai dan majalisa yana tuka mota na naira miliyan 160, alhali mutanen da ke wakilta suna kwanan yunwa, ba wasu ma ba ta tabbacin abin da za su ci. So gwamnati su ma su yi la'akari, in ba haka ba za mu kwance ki.
A baya-bayan nan dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake yin kira ga matasan da ke ƙoƙarin shirya zanga-zanga da suka yi zuciya nesa. Yana mai cewa ana ɗaukar matakai na ragewa al'umma raɗaɗin da suke ciki sakamakon hauhawan farashin kayayyaki. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To gwamnatin jihar Kebbi a Najeriya ta ce jami'an tsaro sun samu nasarar karkashe dukkanin manyan 'yan bindiga da ke kai hari a wasu sassan jihar, inda ta ce hakan ya sa yanzu manoma sun samu damar fita gonaki domin yin noma fiye da lokutan baya.
Dama mu a jihar Kebbi bamu da 'yan bindiga. Sukan shigo mana daga jihar Zamfara da kuma jihar Niger. Sukan shigo su aikata ta'asa su koma. To sai aka zo da dabarar toshe hanya yadda suke bi. Aka dinga musu kwanton ɓauna a wannan hanyoyin. Watannin ba an sha maganin cewa an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. Duk wani manyan manyan 'yan bindiga a jihar Kebbi an kashe su. Ta kai ga ma manoman da ke jihohin Zamfara kan iyaka da jihar Niger sun dawo jihohinmu na jihar mu ta Kebbi suna noma.
To sai a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan. Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 14 agogon GMT da Ghana. Rabi'at Kabarin ce ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, za kuma mu kawo muku labarin wasanni. To madalla, gwamnatin Faransa ta yi kira ga hukumomin mulkin sojin jamhuriyar Nijar da su saki hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Tun ba dai hambare shi daga kan mulki a ranar 26 ga watan Yulin 2023. Hambararren shugaban ƙasar ta Nijar ke tsare. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ƙasar Faransa ta buƙaci da a saki tsohon hambararren shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Bazoum Mohammed cikin gaggawa, sannan kuma ta ce ba tare da wani sharaɗi ba. Tsohon hambararren shugaban ƙasar ya kwashe kimanin shekara ɗaya a tsare tun bayan hambarar shi ta hanyar juyin mulki. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Faransa ta ce Bazoum na tsare ne na tsawon shekara guda a cikin wani mummunan yanayi, kamar da kakakin harkokin ma'aikatar wajen ƙasar ta Faransa Mr. Christophe Lemon ya sanar. Ya kuma ƙara da cewa a koda yaushe suna Allah wadai da tsare Bazoum da ake, za su kuma ci gaba da sukar hakan tare da neman a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba. Ya sanar da haka ne a lokacin da yake hira da manema labarai a Paris, babban birnin ƙasar Faransa. Ƙasar ta Faransa ta ce ta damu ainin dangane da ƙudurin ɗagewa Bazoum rigar kariya da kuma zai sa ya fuskanci shari'a, kuma ta sanar da cewa wannan zai iya ƙara lalata yanayin da yake ciki na tsarewa ya ƙara yin muni, in ji Lemon. A shekara ta 2021 ne aka zaɓi Bazoum Mohammed a matsayin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, inda kuma a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 sojojin ƙasar ƙarƙashin rumfa CNSP da jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani suka yi mishi juyin mulki. Tun bayan juyin mulkin har zuwa yanzu Bazoum Mohammed dai yana ikirarin cewa bai yi murabus ba, kuma har yanzu yana ikirarin cewa shine halattaccen shugaban ƙasar ta Nijar. An dai zargi Mr. Bazoum ne wanda yake tsare da laifin kawo babbar barazana ga tsaron ƙasa da kuma cin amanar ƙasa da aje 'yan tawaye da dai sauransu. Sojojin sun tuhume shi da kitsa wata kutun gwila ta amfani da dakarun soji domin taimaka mishi wajen murƙushe juyin mulkin da ya riga ya faru. Abinda ake cewa ya faru ne bayan wata tattaunawa ta waya da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da kuma sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken. Gwamnatin soja ta Nijar dai ta ce Faransa ta janye sojojinta daga ƙasar waɗanda suka kasance a ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin yaƙa ta'addanci a ƙarshen shekara ta 2023. A watan Satumba ne kuma sojojin Amurka za su ficewa baki ɗaya daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna jamhuriyar Nijar ɗin kan batun cika shekara ɗaya da juyin mulkin da ya hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin ƙasar ta Muhammad Bazoum, inda wasu jagororin siyasa ke kira da abi hanyoyin sulhu wajen daidaita al'amurra. Alƙasim Muktar minista ne a hambararriyar gwamnatin Bazoum ɗin, kuma Muktar Adamu Bawa ya tambaye shi ko ya zai kwatanta mulkin sojoji a cikin shekara ɗayan nan?
Kasan aksari ita gwamnatin ta juyin mulki gwamnati ce ta riƙon ƙwarya wadda ba a iya cewa kamar za a auna kamar wani aikin ta haka cikin ƙanƙanan lokaci. A nawa tunani, ma'auni babba shine dai ɗora ƙasa bisa turbar da za ta kai har lokacin da za a yin zaɓe. Amma dai idan aka lura bisa kan magana ta tsaro, a yanzu ina iya cewa Nijar sojojinta suke tsaranta su da kansu. Tunda in ka lura kusan al'ummar ƙasanmu, abin da ya bayyana shine magana kawo wasu sojawa na wasu ƙasashe, musamman kamar sojojin irin na horon shi da kinginsu. Abin da wannan juyin mulki ya bayyana shine al'ummar ƙasarmu ba ta son haka nan.
Amma wasu suna cewa batun tsaro yanzu al'amura kamar sun ƙara lalacewa ne, kuma yankuna irin su Tilaberi, wanda dama nan aka fi fama da matsalar su waɗannan masu kai hare-hare, abubuwa sun ƙara zafi, sannan kuma matsalar tsaro ta sake dawowa har inda ma a baya zuwan wannan gwamnati babu, irin su Difa da Doso.
To wannan ina iya cewa ko a baya akwai irin wa'annan matsaloli. Kasan matsala kamar ta yaƙi na sunkuru irin na 'yan ta'adda, ba a cewa ga ta wuri guda ne take. Abun dai magana shine a yanzu babu wasu alƙaluma da ke iya tabbatar da cewa gashi harkar tsaro ta lalace ga baki ɗaya ko ta ƙara ƙamari. Illa dai iyaka abun da dai aka sani shine yanzu sojojin ƙasanmu su ne suke aikin ganin cewa sun daƙile maganar tsaro ba tare da gudunmuwa kama sojawa irin na Faranshi da Amurka wa'anda sun daɗe cikin ƙasanmu. To kenan ana iya cewa in ma ana samun wasu matsaloli, to ka san tun da su wa'annan sojawa akwai wuraren da suka riƙe lokacin suke aiki, zai yiwu gusawarsu kahin sojojinmu su shirya su ƙara gyara zama yana iya haddasa wasu matsalolin da kama ba a saba ganin su ba.
Wasu suna da ra'ayin cewar an kori Faransawa, amma kuma ana yi wa sojojin Rasha da 'yan Wagner ana yi musu maraba. Kamar baka ganin har yanzu dai ana nan gidan jiya.
A zahiri a aikace babu wani wanda zai ce maka ga sojojin Rasha kamar bisa hilin daga, babu su. Kuma matsala duka inda take ba wai matsala sojojin Rasha ba ko wasu matsaloli. Matsala ce wanda ta bayyana kamar 'yan ƙasa na ganin cewa kamar ba mai daidai ba lokacin da mun kawo sojawa na ƙasashen waje cikin ƙasanmu, kamar matsala ce ta inci. Kuma suna ganin duk wanda ma za a kawo, in dai za a kawo shi ne ba sojawa ba ne kamar na mulkin mallaka kamar irin horon shirikin ginsu, su al'umma na ganin a'a, ba ma wata matsala ba ce.
Alkasim Muktar kenan, tsohon minista a hambararriyar gwamnatin Bazoum. To yanzu kuma bari mu sake koma Najeriya, inda wakilan gwamnatin tarayya da kuma na matatar man Dangote ke ci gaba da lalubo hanyoyin warware takaddamar da ta taso bisa zargin yi wa matatar zagon ƙasa a ciki da wajen ƙasar. Kan haka ne wakilinmu na Legas Umar Shehu ‘Yan Leman ya zanta da Alhaji Rabi'u Umar, daraktan kula da sashen hada-hadar rukunin kamfanonin Dangote, kan halin da ake ciki domin samar da maslahar.
To wannan abu ne dai gaskiya mara daɗi. A nahiyar Afirka ba na jin nan kusa mun ga wanda ya zo ya irin wannan bajinta. Ina jin tun 1975 ake fama da matsalar samun isasshen man fetur a ƙasar nan. Muna da kuma matatan man fetur wurin guda huɗu a ƙasar nan. Amma yanzu kusan duk man da muke sha shigo da shi ake. Aka samu ɗan Najeriya da ya tashi ya ce to ni zan yi bajintar in ga yaya za a kawo ƙarshen wannan matsala. Ya kuma zo ya ɗauki dukiya sama da biliyan 20 ya saka a cikin wannan abu. To ni a na tunanin ba na tunanin akwai wani abu da ya kamata na goyon baya da kake nema a irin wannan da ba za ka samu ba.
To an yi wata ganawa tsakanin shi Alhaji Aliko Dangote da kuma wato minista da sauran masu fada aji domin duba hanyoyin da za a warware wannan turka-turka. Ko ina ka kwana?
An yi ganawa tabbas, kuma muna sa ran mu ga cewa ganawar ta haifar da maslaha ina aka dosa.
Ko akwai wani ci gaba da aka samu daga cikin ganawar?
Muna sa rai mu ga ci gaban.
Ita gwamnatin tarayya tana zargin cewa kamfanin ku na son a bashi kamar ya kasance ba bakire kan harkokin da suka shafi mai, amma kuma ba ku buƙatar haka din. Me yasa?
Ba wata ƙasa a duniya Ko kuma wata masana'anta da za ka kalla da ta ci gaba, idan aka ce za a rinka bari a je a shigo da kaya daga waje. Kowace ƙasa da ta ci gaba tana da nata dokoki na yadda za ta bar abin da za a kawo da abin da ba za a kawo ba. So babu ta yadda za a ce a buɗe a ƙyale kowa ya je ya kawo. Ni a iya tunanina ban ga dalilin da za a ce za a ɗauki wannan man a kai shi wani wuri ba.
To amma ba ka ganin idan aka ce a shigo da wasu kamfanoni ko kuma matatu su yi gogayya da matatar Dangote, wato za a samar da sauƙi cikin harkoki da kuma kowa ya samu inganci da yake buƙata?
To ai ko a yanzu in ka duba lasisi na matata an ba mutum sun fi 60. Mutum nawa ne suka iya gina? Idan matatun gwamnati suna yi da namu da kuma wasu ƙanana da suke nan, ta yaya kuma muka zama mu kaɗai ne muke?
To ina ga batun ingancin wato shi wannan man da wasu ke zargi cewa ingancinsa bai kai adadin da ake buƙata ba.
Wannan ma maganar ba haka take ba. Dalili kuwa shine akwai 'yan shugabannin 'yan majalisa da speaker sun je wannan refinery ɗin tamu. A hanyar su ta zuwa suka tsaya suka ɗauki sample na mai a gidajen mai guda biyu. Aka je aka gwada, aka gwada wannan, aka gwada kuma namu. Da aka gwada sai aka tarar da cewa namu ya fi dukansu kyau. So tambaya ta a nan shine, idan har aka ce namu ne ya fi rashin kyau, kuma aka zo aka wannan gwajin aka ga abin da aka gani, to yana nufin cewa kenan akwai wani man da ya shigo, tunda dai wannan ba daga wurin mu ya zo ba, wannan mara kyau.
To idan na fahimta kenan, watakila kuna zargin kamar akwai zagon ƙasa.
Ai an ce ido ma ba mudu ba ne ya san kima. In ka kalli abu, ba wani abu da muke a ɓoye. Akwai zagon ƙasa. Wa yake zagon ƙasan? Ba zan iya cewa ga wanda yake mana zagon ƙasa ba. Sannan in muna maganar cewa babu zagon ƙasa, to ta yaya za a yi in ana haka gobe ka ce wani ya zo ya sa kuɗinsa, ko wasu mutane su zo daga wata ƙasa? Idan wannan yana faruwa da ɗan ƙasa, to ya kuma za ka yi ga na waje?
Alhaji Rabi'u Umar kenan, daraktan kula da sashen hada-hadar rukunin kamfanonin Dangote. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Kocin Manchester City Pep Guardiola ya sanar cewar Kevin De Bruyne ba zai bar ƙungiyar Etihad ba. Ana ta alakanta De Bruyne da cewar zai koma taka leda babbar gasar ta mala ta Saudi Arabia. A kakar da ta wuce De Bruyne ta rawar da City ta lashe Premier League kuma na huɗu a jere, shi kuma na shida da ya ɗauka ƙungiyar. Mai tsaron bayan Arsenal Jurrien Timber ya sanar da BBC cewar a bara lokacin da yake jinya da yadda ƙungiyar ta kalubalanci lashe Premier League ya kara masa kwarin gwiwa sosai. Timber ya koma Gunners a bara amma ya ji rauni a wasan farko a ƙungiyar, wanda ya jinya ga baki ɗayan kakar.
It obviously is, especially at the start, but I have to say at the same time,
A bayyane yake musamman a farko da na ce zan koma wata ƙungiya sai ga na Arsenal. Sai ka kalli sa'ar da kake da ita, amma sai na ci karo da cikas inda na sha jinya mai tsawo. To sai dai kuma a bana watakila Arsenal ba za ta fara wasannin kakan nan tare da Takehiro Tomiyasu ba. Don farko dan ƙasar Japan mai shekara 25 an tsara da shi gonar za ta je wasannin atisaye tunkara kakar bana a Amurka, amma kuma sai ya ji rauni. Kungiyar Chelsea ta bayyana 'yan wasa 28 da ta je da su Amurka domin buga wasannin atisayen tunkara kakan nan. Cikin waɗanda za ta fafata da su da Manchester City da Real Madrid da kuma Inter Milan. Tuni kuma ta ɗauki Sela Willy da Tosin Arada Biyo da Omari Kellyman da Maguire da Kiernan Dewsbury-Hall da Renato Veiga da kuma matashi Estevao Willian daga Palmeiras. Shugaban kwamitin Olympic na duniya Thomas Bach ya ce sauyin yanayi barazana ce mai matuƙar muni. Ya shaida BBC cewar yadda yanayin zafi ke karuwa ƙalubale ne mai girma har zuwa nan gaba. To sai dai ya ce masu shirya wasannin da za a birnin Paris za su cimma buri kamar yadda aka tsara.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirin mu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To masu mu, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa muku. Babban labarin da ke shafin namu na cewa Tinubu na son tsawaita wa'adin shugaban 'yan sanda zuwa bayan zaɓen 2027. Akwai kuma bidiyo na manomin da ke neman buhun taki ɗaya domin amfani a gonakinsa huɗu a jihar Kano. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa. Daniel Ochayi ne ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.